Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon mu da sauraron mu. Har yanzu dai muna nan akan wayar da kai akan matsala da ta shafi ciwo na HIV, wanda kullum muke da'awar cewa damuwa shine wannan ciwon. Ka cire damuwa, ka yi rayuwa yadda kowa yake yi, insha Allahu rabbi Allah zai baka lafiya. A yau abin da muka zo muku da shi shine game da waɗanda ba su ankara ba, wannan cuta mai cinye garkuwar jiki ta ci garkuwar jikinsu ya kai ga sun samu rama. Har ma waɗanda ba su samu rama ba, waɗanda suna so su ga cewa suna cikin jikinsu yana cikin ɓulɓul, yana cikin very smooth. To wannan ya sa muka yi dogon bincike da nazari akan abin da ya kamata, irin abincin da za su ci ko kuma abin da zai taimaka wa garkuwar jikin. Wanda za mu lissafo waɗannan abubuwan kuma za mu gaya muku yadda za ku haɗa domin samun lafiya. Musamman abu na farko da za ku samu shine akwai almond seed, yana nan za ka gan shi kaman girman ƙwallon dabino, ya ɗan fi ƙwallon dabino kenan. Almond seed, sannan kuma a samu ana kiran shi almond kenan, seed ɗin ‘ya'yan kenan. Sannan sai a samu waken suya, sannan sai a samu hulba, sannan sai a samu aya, sannan a samu riɗi, sannan kuma za a samu plantain busasshiya. Wa'innan abubuwa guda bakwai ne, plantain busasshiya mun kawo muku shida, sannan na ƙarshen su shine alkama. So za mu gaya muku ratio ɗin yadda za a haɗa wa'innan abubuwan, abin da zai fi yawa a ciki. Na farko, ita alkaman ta zama misali kamar mudu ɗaya. Idan ka samu alkaman wacce ita ce ta ƙarshe mudu ɗaya, shi almond seed ɗin kaman gwangwani biyu za ka samu, gwangwani biyu. Waken suya kaman gwangwani uku, sannan aya kaman gwangwani biyu, sannan hulba ita kuma za ka same ta kaman gwangwani huɗu, domin ana buƙatar ta da yawa. Hulba kaman gwangwani huɗu a cikin wannan haɗi da za ka yi. Sai plantain za a kimanta ta kawai, ita idan an samu an busar da ita, sannan sai a samu, let's say a ce ka san ita kafin a daka ta, sai a samu misali kaman gwangwani huɗu in gari ne. In kuma ba ma gari ba ne, a kimanta ta a zuba ita wannan plantain ɗin. Ina ga kowanne daga ciki mun ba da ratio ɗin abubuwan, sannan za a haɗa su sai a niƙe su. Idan an niƙe waɗannan abubuwan da muka lissafa, za a ringa yin kunu yanda ake dama custard, haka za a dinga dama su. Za a dinga dama su, sannan kuma in an dama kunun sai a dinga sa madara, kada a sa sugar, ba a sa sugar a cikin wannan kunu, domin kunu ne da aka yi shi domin gina garkuwar jiki, ba a buƙatan wani abu artificial haka a cikinsa. Amma dai za a sa madara ta ji sosai, idan an tashi shan kunun a haɗa madara sosai, ka sha kofi ɗaya da safe da rana da daddare, ka sha ma ka cika cikinka, domin baya cutarwa, duka abubuwa ne da aka san su tun na da. Wannan abubuwan muddin mai HIV yana amfani da su zai samu cikakkiyar lafiya a jikinsa. Sannan kuma irin rama da ake yi waye, sai dai ka ga ma jikinka yana fresh, yana smooth. Wannan mun ba da fa'ida fi sabilillahi. Haka kuma waɗanda suke buƙatar wannan magani, ga nambar wayan mu za mu dinga faɗa, domin TikTok ba sa bari a dinga sa nambar waya, amma za mu faɗa: 07062705214, ma'ana 070 62 70 52. A duk inda kuke kuma a faɗin duniya, mun tanadar muku da magunguna da za mu iya aika muku. Wannan fa'idar za mu ba da, fa'ida ce mai ɗaga garkuwar jiki, za mu ba da ita kamar kala uku zuwa huɗu, wanda ya fi muku sauƙi sai ku haɗa su insha Allahu. Jama'a, assalamu alaikum wa.